الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A hadarar shugabanninmu, jagororinmu, shehannanmu, wanda duka a layin nan a zamana a nan ya bani wahala ƙwarai, kuma ina takure sosai, bai kamata a ce na zauna a kusansu ba. To yadda zuciya take raurawa da na zo ma kusa da inda suke na zauna, harshen ma har ya fi haka, kuma tunanin ma ya barbace. So kawai dai ban ma san me zan faɗa ba saboda rudanin da na shiga. Magana a gaban shugabanni yana da wahala ƙwarai. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara taimakon shi da dacewar shi kan abin da nake son faɗa. Mahalarta ga baki ɗaya wanda muke tare da su a nan da wanda ma suke bibiyar mu ta social media, ina sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan mazauni wanda aka sa mawdu'ai mabambanta don a tattauna su a wannan mazauni. Muna roƙon Allah ya sa su amfani mu gabaki ɗaya. Akwai mawdu'in da ya gabata kafin mu je sallar magriba, mawdu'in da Sayyidi Kamil Hali ya yi magana a kan shi, kuma ya samu taliki daga Sayyidi a Sheikh Sayyidi Sheikh Umar Barade dan Maulana Sheikh Tahir radiyallahu anhu. Wannan mawdu'in na so a ce ni aka ba yi taliki akai saboda abu ne da yake da nake da damuwa da shi ƙwarai, kuma ni na iya ganin cewa wannan shine ruhin wannan zaman gabaki ɗaya. Mu motsa, ina roƙo Allah ya ba da iko wata rana a ababen da sai Kamil ya fara bayanin lokaci bai ba shi dama ya kammala ba, a sake samun zama irin wannan don a ci gaba da tattauna irin waɗannan maganganu da kuma ganin yadda za a yi ilajin mashakil ɗin da muke fuskanta da tahaddiyat. Maudu'in da aka bani maudu'i ne muhimmi da ya dace da wanda zai gabatar. Da a ce malami aka ba maudu'in zai yi amfani ƙwarai, amma yanzu kawai dai za a ɗan ji abin da za a ji. Muna fatan Allah ya amfane mu da abin da za a ji din. Magana akan kafirta musulmi da fitinar da hakan yake haifarwa cikin raba kawunan musulmi. Sai mu fara da kafirta musulmi ko kuma kafirtarwa kawai. A ce wannan kafiri ne, ko a nuna wata al'umma ce kafirai ne. Abin yana da ciwo ƙwarai, amma idan muka kalle shi ta wata fuska sai muga yana da sauƙi. Menene fuskar? Wane kafiri ne in jiwa? In ji Allah? Ko in ji Annabi Muhammadu? Ko kuma in ji wani? Idan in ji Allah ne ya nuna wani ya ce kafiri ne, ko manzo Allah ce wane kafiri ne, ba wata fitina da za ta biyo bayan wannan. Wannan kafirin ne ko ba wata fitina da ya zama kafiri da an kafirta shi, kafirin ne. Amma in wani ne ya zo ya ce wane kafiri ne, ba Allah ba, ba annabi ba, ko wani ne daban, su ce to shikenan, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Gafata malam, wane kafiri ne, to ai ba a rigima mai yawa, ko kana da wani ɗan dalili da ka dogara da shi? Idan ya ce eh ina da dalili, sai a ce to amma a bisa wata ka'ida. Dalilin duk da zaka bayar a bisa wata ka'ida, kuma Alqur'ani ne ya faɗi ta. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba haza halalun wa haza haramun litaftaru ala Allahi alkaziba. In zaka faɗa kowane dalili, Kar ka ɗora shi akan ra'ayinka kawai ka ce ni ina gani wannan shine haramun, wannan shine halal, wannan shine kafirci, wannan shine addini. Kar ka yi wannan. Ka zo da dalili na Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan in muka kalla, Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake da addinin, ya faɗi menene ma'aunin da ake aunawa a gane mutumin nan musulmi ne ko kafiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sake maimaitawa, kuma bai sha bamban da abin da ayar ta faɗa da hadisin ba. Dalilai guda uku Alqur'ani ya ambata mana a suratul Tauba. Yace kawai ku kalli wannan. Yace fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata. Wani ayar ce fa kallu sabilahum, wani ayar ce fa ikhwanukum fid din. Ga wasu sufofi ko wasu ayyuka guda uku, duk mutumin da ya tuba daga shirka, yayi sallah, yayi zakka, to ya zama ɗan uwanku a addini. Saboda haka kallu sabilahum. Kallu sabilahum ɗin nan, hadisin manzo Allah ya fassara menene ma'anar kallu sabilahum. Sannan ma'anar tabu din da Allah ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana menene ma'anar wannan tabu din. Sai muka samu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah, ko wa yuqimu salata wa yutu zakata, fa iza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam wa hisabuhum ala Allah. Manzo Allah ce an umarce ni in yaƙi, duk da a nan akwai wani abu da ya kamata mu kalla. Wasu suna ɗaukar wannan hadisin su je su ce kawai duk wanda aka gani baya addinin musulunci an umarci annabi da yaƙi wannan mutumin. Amma mu kalli fi'ilin da manzo Allah ya faɗa. Ya ce umirtu an uqatila, ba an aqtula ba.
Na'am.
Ba kawai in ɗau makami in je in yi ta kashe su ba, a'a, sai ya kawo fi'ili a musharaka, uqatila, mu yaƙeƙeniya da juna da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In sun taɓa ni, daman ga rashin imani, kuma su zo su taɓa ni, an ce ni ma in rama. Mu yaƙi juna ni da su, ba suna zaune ba in je in yaƙe su, mu yaƙi juna har lokacin da za su ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan shine ma'anan tabu ɗin. Ya ƙara fito mana a fili. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'anan tabu ɗin kawai in ka ɗauki hadisin yana nufin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Daga nan shikenan sai maganan sallah kamar yadda ayan ya faɗa, sai maganan zakka kamar yadda ayan ya faɗa. Manzo Allah ya ce wanda duk yayi haka, dukiyansu da jininsu sun tsare kansu, sun tsare dukiyansu, sun tsare jininsu, ba zan taɓa ba. Idan ka ga na anshi dukiyan wani kuma bayan haka, to bi haƙƙin Islam, zakka ce ko wani abu. In ka ga na zub da jinin wani bayan haka, bi haƙƙin Islam, abin da ya shafi haddi ne ko wani abu. Ya Rasulullahi, kawai daga ukun nan, to in sun yi wasu ayyuka na zunubi kala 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 fa, sai ce fa hisabuhum ala Allah. Wannan ba ruwana. In dai an samu ukun nan, ni shikenan na yi stamping akan imani, na yi stamping akan musuluncin, shikenan. Izan a wurin Allah, a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda kake zama mumini ko yadda kake zama musulmi shine kai kalman tauhidi, kai sallah, kai zakka. Dan Allah, masu kafirta mutanen nan suna kafirta mutane dan ba sa yin la ilaha illallah. Ina ga cikin waɗanda suke kafirtawa ma akwai wanda sun fi su la ilaha illallah da yawa. Dan suna kafirta mu, mu kan mun san abin da muke yi da la ilaha illallah. Muna sallah.
Masu duke cikinmu suna yin zakka. Amma ya haka mu a wurin Allah mu musulmai ne, a wurin manzan Allah mu musulmai ne. Idan mun yi wani abu na laifi, manzan Allah ce ba ni da hannu ciki, hisabin yana wurin Allah tabaraka ta'ala, shine zai hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce a ni na gama, fa kallu sabilahum. Allah ya ce to ni menene nawa a ciki, su da Allah su. To shikenan sai mu gane cewa to yanzu mun fahimci duk wanda aka samu da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, da wanda aka samu da sallah da zakka, shikenan a wurin Allah, a wurin manzo Allah musulmi ba kafiri ba, musulmi ba kafiri ba. To sai aka ji an ce kafiri ne, kenan mun san ba a wurin Allah ba a wurin manzo Allah ba, a wurin wani. Ni har yanzu ban yarda ku ƴan uwana ba ne, sai mu ce dan ba ma so mu zama ƴan uwanka. Qur'ani ya ce fa ikhwanukum fid din. A lokacin da wa yake magana? Manzo Allah da sahabbai. Kai in ba mu zama ƴan uwanka ba, Allah ya tabbatar mu ƴan uwan sahabbai ne. Ai to ƴan uwantaka da sahabbai ba ya fi ƴan uwantaka da kai ba ma? Saboda haka ko kun ce ko in ce ko sun ce, ko sun ce mu ba ƴan uwansu ba ne a musulunci, a daman mu ba ƴan uwanku ba ne, mu ƴan uwan sahabbai ne. Mu ƴan uwan sahabbai ne da nassin Alqur'ani. To wannan tunda nasu ne wannan kalmar na cewa kafiri kafiri kafiri, ba Allah ba ne ya kafirta, ba manzo Allah ba ne ya kafirta, me damuwa ciki? Saboda haka wancan sai ya je da sha'anin shi. Amma tunda wani ne ya kafirtar din, to dole a samu fitina, dole a samu matsaloli. Da kamar yadda na faɗa, da Allah ne ya tabbatar da kafircin wane, ba wani fitinan da zai bi baya, ba wani abu da zai baya na damuwa. Amma wani ne ya kafirtar da wani, to dole a samu matsala. Shine sai aka zo a matsalolin da suka jerantu a cikin wannan kafirta al'ummar musulmin wanda Alƙur'ani ya tabbatar da musuluncinsu, saboda wani tawilin wofi. Wasu za su ce a'a, ai abin da ya sa ko ana sallan ko ana zakkar ko kuna la ilaha illallah, akwai wasu ababe da kuke yi waɗanda suke alamta kafircin. Sai mu ce wannan fahimtar ka ne. Wannan an zama kafiri ko ba a zama ba, abin ya taɓa faruwa a zamanin manzo Allah. Wani yayi irin wannan fahimtar, bari mu ga annabi ya ce Allah maka albarka, ka gano? Ko ba ce a'a ba ruwanka. Isa sananniya mashahuriya ta Usama ibn Zaid na wanda ya kashe bayan ya faɗi kalmar musulunci. Ya zo yana faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ya faɗi dalili. Ya ce ya Rasulullahi, ƙarina da ke nunawa ƙararren mutumin nan ba gaskiya yake yi ba da ya ce ya musulunta, ina da hujja. Menene hujja na? Saboda ya ga zan kashe shi. Kawai shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai jinjina ma Usama ibn Zaid ba akan wannan, ya ce kai ka fa yi ƙoƙari fa, a ci gaba da ƙoƙari irin wannan. Ka san sahabbai suna yin ijtihadi, manzo Allah ya tabbatar, kamar yadda ya ma Mu'az bin Jabal da ya tura shi Yaman, ya ce da me za ka yi musu hukunci? Shi da Alqur'ani. In baka samu ba fashe da hadisin manzo Allah, in baka samu ba fashe zan yi iya ƙoƙari. Sai ce na gode wa Allah da ya datar da manzon manzon Allah. Kaga shi wannan nashi an tabbatar, har manzon Allah yayi godiyan Allah akan wannan. Amma shi wannan fa da ya ce ai ya Rasulullahi na gano kawai ƙarya yake bai musulunta ba, ka ji fa. Shi kuma wannan ɗin da ake maganan yanzu, shi maganan wa aqamus salata wa atu zakata bai ma zo wurin ba tukunna. Sai manzo Allah ya ce to ashe ka fara leka zukatan mutane kana ganewa me suka kunsa. To wannan yana nuna mana in ma wani zai zo ya ce ai akwai abu kaza da yake faruwa, ko an yi kaza ko an ce kaza, wannan kafirci ne, tunaninka ne, ijtihadinka ne, wani ya riga ka yayi wani tunani irin wannan, ya dogara da hujjar da ya dogara da ita, annabi ya ce akul kana kara. Saboda haka sai ya zamana wannan kalmar da ake zowa ana yawatawa da ita yanzu ta zama abu mai arha. Duk da ni a tawa fahimtar nakan ga a ƙa'ida a ɗabi'a mutum yana yin kyauta da abin shi ba abin wani ba.
Abin shi yake kyauta da shi, ba abin wani ba. Ba za ka ɗau kayan wani ka bayar ba. Mu ana cewa wai malamanmu suna raba aljanna, amma su suna raba kafirci, suna raba wuta, su waɗancan. To idan muka ɗauki wannan ƙa'idar, kowa yana kyauta da kayan shi ne, ashe su kayan su ne wuce, shi yasa suke ba wanda suke ga dama. Namu malaman aljanna ne kayan su, shi yasa suke raba. Saboda haka idan muka kalli ababen, akwai ababen da za su kwantar da hankali. Wane kafiri ne in ji ka ba in ji Allah ba, shikenan, je da sha'aninka. Ku ba ƴan uwanmu ba ne, sai mu ce Allah ya ce mu ƴan uwan sahabbai ne, tafi, ba ma son ƴan watakan da kai. Shikenan. To amma tunda masu yi sun sanyo rigar addinin musulunci sun shigo, labudda za a samu fitina. Saboda in dai an shigo rigar wannan ta addinin musulunci, abin da Allah yake kiran mu da shi shine haɗin kai. Allah Tabaraka wa ta'ala, ni ba malami ba ne, bai kamata in ce babu ko ba a ce kaza ba, wannan kayan malamai ne. Amma dai ina zato, amma ga Maulana Sheikh Abubakar inda gyara zai gyara muni. Ina zato ba inda Allah ya ce wa muminai su yi koyi da kafirai sai a wuri ɗaya, har ya ce in ma ba ku yi koyi da kafiran nan ba akwai matsala. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Illa taf'aluhu, in ba ku yi irin wannan abin da suke yi ba, ku yi koyi da su a nan, ina gaya muku. Wallahi ba ku yi koyi da kafirai ba a nan, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Lallai sai an samu wata fitina a cikin ƙasa, a ban ƙasa, a wannan duniyar sai an haifar da fitina. Matuƙar musulmi ba su haɗa kawunansu ba, ba su yi koyi da kafirai a nan ba. To abin da nake cewa, ni ban da nan, ban san wani wuri inda Allah ya ce wa muminai su yi koyi da kafirai ba, har ma ya ce in ba su yi koyi da su ba akwai matsala ban da nan. Na ce ban sani ba, ban ce babu ba. Dan akwai bambanci tsakanin ban sani ba da babu. Ban sani ba ta iya yiwa da akwai sani ne ban yi ba, ran da duk na samu shikenan na ƙaru. Ba zan ce babu ba. Saboda haka labudda al'ummar musulmi suna buƙatar haɗin kai. Idan ba a samu wannan ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ce akwai fitina babba da duniyar nan za ta fuskanta, duniyar musulmi, da ɓanna mai girma. To muna gani yana daga fitintunu da wannan kafirtarwar yake haifarwa. Na farko, an saba umarnin Allah, kuma Allah ya faɗa idan aka saba umarnin nan akwai matsala. Matsalar kuma za ta ci dukkan musulmi ne. Menene? Shi ne Alƙur'ani dai ya yi mana umarni da haɗuwa ga baki ɗaya a wurare da yawa. Daga ciki faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala, "Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." A wani wuri Allah Tabaraka wa ta'ala ce jayayya ma kar mu yi da juna, dan akwai matsala in mun yi. Fala tanaza'u fatafshalu. Ko wa tazhaba rihukum. Kar ku yi jayayya da junanku, dan idan kun yi haka za ku samu fashal cikin duk abin da kuka shirya, wato a rauni, kasa cimma manufa, a fara kazar-kazar a kasa cimma manufa. Sai ce to kar ku yi wannan, dan in kun yi abin da zai fuskanci al'ummar musulmi kenan. Daga nan kuma ƙarfinku da darajarku da ƙimarku da mutuncinku sai a neme shi a rasa. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu diba mu gani, sallallahu alaihi wasallama shi ɗaya ya zo ya tara duniyar nan gabaki ɗaya, ya ce ku koma gefe guda, zan dawo gefe guda, ina da magana. Duk duniya aka haɗu a gefe guda ana saurare menene zai faɗa. Sai ce kun ga duk abin da kuke kan shi yanzun nan? Suka ce eh. Ce duk ƙarya ne, ko duk ɓanna ce, wanda nake kan shi shine kaɗai daidai. Ai kamar da sauƙi ko? To abu da ya biyo ba shi kuma dole ku baro naku ku zo nawa. Da haka ya fara, wato kira zuwa ga addini. Ya iske mutane akan kafirci, duk kafirci bata ne, kuma za a bar shi a zo nawa. Abu ya tafi, sai gashi kafin wucewar daular Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kafirai manyan daulolin duniya na wancan zamanin, su ne Farisa da Rom. Kamar yanzu ka ce Amerika da Rasha, zan ce koko Amerika da me? Wani abu dai haka da Faransa ko? To, Amma sun shiga tsoron al'ummar musulmi. Yanzu ba nema suke su yi fada da al'ummar musulmi ba, ya za su kuɓuta kawai suke nema. Cikin ƙasa da shekara 30 a ko'ina al'ummar musulmi suna bugon ƙirji suna cewa mu musulmi ne, ba sa jin shakka. Kuma ko'ina suna zartar da hukuncin addinin musulunci, ba sa tsoron kowa, su ake tsoro a lokacin. Ƙasa da shekara 30 zuwa 40. Amma mu kalla yanzu da aka zo aka fara rarrabe-rarraben kan nan, ba a ƙasashen Amerika da Faransa ba, a Najeriya ƙasarmu ta musulmi tsoron aiwatar da wani hukunci na Allah ake a nan. Ina ƙarfinmu? Ba mu da ƙarfi kowane iri. Har ta kai yanzu kafirai sai su duba ƙarshen ƙimmar abin da baya taɓuwa a wajenmu, ƙolin duka sai su taɓa, a ce su ba da haƙuri sai ba za su bayar ba, suna goyon bayan wannan abu ko za a ci gaba da yi. Me yasa? Saboda mun yi jayayya kamar yadda Allah kuma ya ce kar mu yi. In mun yi dan Allah yanzu wannan fitinan kawai bata ishe mu ba. Wallahi ba za mu dawo da girman mu ba da darajar mu al'ummar musulmi sai idan mun dawo mun haɗa kai. Kuma alhamdulillahi mu mutanen ɗariƙa dukkan mu an sani ba ma kafirta mutane, sannan ba ma ƙyamar a yi haɗin kai. Kullum kiran da muke a haɗa kai. A al'ummar musulmi duk wanda zai kalli yadda rayuwa take yanzu ya san zai mana adalci, san ba mu muka raba kai ba. Kullum muna kira ma a haɗa kai, saboda baya kafin wata ƙungiya mai kafirta mutane ta zo, an san duk al'ummar musulmi wuri ɗaya ne inda suke sallah, makarantarsu guda ɗaya ce, malaminsu da yake ba su ilimi suke ansan fatawa a hannun shi guda ɗaya ne, ba bambanci. Amma da aka zo daga baya wasu mutane suka zo sai suka ce a raba wurin sallah. Inda za ka san fitina ce aka haifar ba gyara ba. Ya kamata mutanen da suka iske al'ummar musulmi a Bauchi suna sallah a masallacinsu, sai suka ce a'a, ya kamata a canza, mu buɗe wani masallaci daban, mai wannan masallacin ba mu yarda da sallar shi ba. Sai a ce to Allah ya ba da sa'a. Sai su je su gina masallaci gefe, ran da za su yi sallan farko wannan mu ƴan wannan masallacin da aka bari aka ce ba mu iya sallah ba, sai mu bi, sai mu ga matsalar mu da ta sa aka bar mu, saboda ruwan alwala ne muke alwala da wani ruwan da ba haka ya kamata ba. Sai muka ga irin ruwan da muke alwala da shi irin shi suka zubo a buta za su tsarki. Muka ce to matsalar mu ba a nan ba ne. To yaya wajen alwallar? Sai muka zauna muga yadda muke alwala haka suka yi, to matsalar mu ma ba a nan ba ne. Sai mu bi su masallaci. Ya kamata idan zai sallar asuba ya yi raka'a huɗu, da ya yi huɗu sai mu ce oke, ashe nan ne matsalar mu, mu muke biyu, ashe huɗu ake yi, sai muka ga yayi biyu. Idan zai yi karatun sallah sai mu ji ya karanta Attaura ko Injila ko su magana jari ko dai wani abu, kare karanta Qur'ani. Da ya karanta Qur'ani sai mu ce ai inda ka baro din ma Qur'anin ne ake karantawa, Fatiha da sura. Sai mu ga dai abin da ya bari a can, ya ce wai wannan sallar ba ta amsuwa, ita ce irin ta komai da komai yake a nan. To mun san fitina ake, ba addini ake nema ba, fitina ake nema. So wannan yana daga abin da ya kamata al'ummar musulmi su yi adalci da Allah. Wannan mutumin yanzu da ya zo ya ware kuma ba tare da kowane irin dalili ba, in ana son haɗin kai, jama'an nan da ya bari ne za su tattara su bi shi, ko ku shi ne zai fasa ya dawo? Shi ya kamata ya fasa ya dawo. Idan bai dawo ba to kuma sai a gane ya nemi wata fitina. Kuma yana daga abin da lokaci ko? Yana daga abin da ya kamata, yana daga abin da ya kamata a abin da zan faɗan mai naki. To, ina da minti uku. So ya kamata al'ummar musulmi mu kalli wannan. Yana abubuwan dai suna da yawa ƙwarai. Abin da nake so in yi magana akai shine, idan mutumin nan bai dawo ba to shine ya ware. Kuma idan ka kalla fitina ta gaba, Wannan warewar kullum waɗanda suka ware, abinda zai baka mamaki, kafirai ne suke ƙarawa yawa, suke wa aiki, ba musulunci ba. Bari in ba da misali, wala Allah za a gamsu. Misali, a nan garin Bauchi akwai mutum 100,000, ina misali ne, ba na tabbatar ɗarin ba ne. Misali, akwai mutum 100,000, mutum 99,000 dukansu musulmai ne. Ƙila akwai waɗansu wanda ba musulmai ba tsakanin inyamurai da suka zo suka buɗe shaguna ko Yarabawa ko dai masu wani addini, mutum 1,000 a Bauchi. Amma a musulman nan akwai masu yin ɗariƙa, suna da kamar 50,000 misali, akwai masu Shi'a suna da kamar 20,000 misali, akwai masu yin Izala suna da kamar 30,000 misali, akwai, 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 kowa dai da akwai. Sai wani ya zo ce ni mai kira ne zuwa ga addinin musulunci, na zo Bauchi zan yi kira zuwa ga addinin musulunci. Sai mu biyo shi mu ga abinda dai muka sani kan ya zo musulmi 99,000 ne, kafiri 1,000. Abinda muka sani, wannan lissafi muna da shi. So daga ya kamata malam da ya shigo garin nan ya yi iya ƙoƙari ko da kafiri 100 ne su shigo, so da haka sai ya fita da cewa da ya iske musulmi 99,000 ya maida su 99,100, ya wa musulunci aiki. Amma in ya shigo sai ce na zo in wa musulunci aiki, jama'a salamu alaikum, al'ummar musulmi, ya yi ta magana, ya ta magana, da ƙarshe sai cacin musulmin ma ba wanda ba musulmi ba, duk wanda yake ɗariƙa kafiri ne. Yanzu bai ƙara yawan musulmi ba, ya rage su da 50,000, ya ƙara wa kafirai. Ɗan Shi'a ma kafiri ne, ya sake gutsire 20,000 ya ƙara ma kafirai. Ɗan abu kaza ma kafiri ne. Da ƙarshe, jama'a salamu alaikum, muwa musulunci aiki mun tafi. Sai a zo sai a sake sabon lissafi. Kan ya zo musulmi nawa dai a garin? 99,000. Amma yanzu nawa ya bari? 30,000. Kafiri nawa ya iske a gari? 1,000. Yanzu nawa ya bari? 70,000. Sai ya koma sai alhamdulillah, mu ma musulunci aiki. Wannan anya dai yawa musulunci aiki ko yawa musulunci aika aika? So irin waɗannan ababe su ya kamata mu mayar da hankali a kai. Amma abinda na faɗa da farko zan cika ci shine ba wani abu ne mai damuwa ba, tunda ba Allah ne ya kafirta mu ba, ba manzo Allah ya kafirta ba, mu da damuwa. In kana ɗaukan wasu maganganunka saboda dan Allah mun afuwa, zan faɗi wani abu kaɗan. Saboda akwai wasu ababe zamanin nan yanzu mutane ba sa zuwa makaranta kamar yadda Maulana ya faɗa ɗazu, Maulana Sheikh Abubakar. Kowane mutum sai ya ɗauki ɗan littafin shi ya zauna ya buɗa kawai ya karanta, kuma hadisi, littafin hadisai, sai ce kawai ya gane. Shi ko akwai wani magana da Larabawa suke faɗa: man ta'allama al-fiqha min al-kitabi, ko man akhadha al-fiqha min al-kitabi dayya al-ahkam, wa man akhadha an-nahwa min al-kitabi alhana fi al-kalam, wa man akhadha at-tibba min al-kitabi qatala al-anam. To sai ya ɗauko wani abu sai ya ce ai hadisi ya ce kaza, shi ya sanya muka ce kafirai ne ku. To irin wannan, in wannan karatun na Bauchi za a yi, za mu jefe shi da wata tambaya, ba ni zan amsa ba, da Allah wanda duk yake da wata fahimta ya yi ƙoƙari ya amsa mana. Sahabban manzan Allah, saboda ka san su masu kafirta kuma suna wa mutane wata shubuha, su kaman wai su ne zakokin kare sahabbai. To sahabban manzan Allah, martaban sunnan duka, ina da tambaya. Alƙur'ani ya sifanta sahabbai da cewa Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu, sifar tausayi ne. To dalla masu irin wannan karatun su yi ƙoƙari su gano mana me ake nufi, tun da dai ɗaukar littafi kawai yake karatu ba gaban malam ba. Akwai hadisin manzo Allah yake cewa izaltaqal muslimani bi sayfayhima alqatilu wal maqtulu finnar. Dalla bai faru ba tsakanin sahabbai? Wannan ba hadisi bane sahihi? Ko abinda zai baka mamaki, a Bukhari da zai kawo riwayan kamar yadda hadisin Hassan Basari daga Al-Ahnaf daga Abi Bakra, ko cewa ya tafi ya ɗau takobin shi ce zai je ya taya Imamu Ali yaƙi.
Abi Bakar ta ya tarbe shi ce ina za ka? Ce zan je in taimaki Imam Ali akan yaƙin shi. Sai ce kar ka je, saboda manzo Allah ya ce kaza, izal taqal muslimani bi sayfihi ma alqatil maqtul fi nar. Idan musulmi suka haɗe takubban su guda biyu suka yaƙi junansu, to da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk wuta za su koma zauna. Sai ya koma, bai shiga yaƙin ba. Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya yi maganganu da yawa a ƙarshen wannan hadisin. Tambayan kawai shine hadisin nan dai ya inganta. To wanda yake ɗaukan irin waɗannan dalilan kawai daga littafi ba gaban malami ba, ya zo ya ce ai dalili na na kafurta ku kaza ne, da Allah zai da sahabbai da wannan hadisan sun yaƙi junansu, wannan ya tabbata. Hadisin izaltakal muslimani bi sayfayhi ma alqatil maqtul fi nar ya tabbata, ya zaka yi warwarewa? So da aka tashi a tafi gaban malamai ayi karatu, da an yi karatu wallahi za a daina raba kaulasan nan. Jahilci ne da malantan ƙarya shine ya haifar da raba kaulasan. Allah ka raba mu da kaulasan albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya albarkace mu. A yi mun afuwa da ƙara lokaci da na yi, dan Allah ina neman yafiyan haka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ai dama an ce daidai.
Alhamdulillah, masha Allah, masha Allah, alhamdulillah.
Allahu Akbar. Allah ya saka wa Sheikh Munir da alkhairi. Hakika mun fahimci abubuwa da yawa akan wannan karatu da ya mana, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma akwai malami na gaba, Sheikh Ahmad Jaja, shine wanda zai masa taliki. Sheikh Ahmad Jaja, kai ne za ka yi taliki ma shehi. Daga cikin abin da malam ya faɗa a taƙaice, mun fahimci cewa ɗan izala ko mu ce wahabiya sun raba kan musulmi. Da farko daga cikin fitinansu shine yawaita masallatai da suka zo suka raba kan al'ummar musulmi gaba ɗaya. Sannan suka zo suka ce duk wanda ya yi sha rubutu kafiri ne, wanda ya ɗaura laya kafiri ne, kamar a nan Najeriya. Sai aka wayi gari kamar yadda Sheikh Munir ya ce, da suka ce kafirai ne in jiwa, suka je suka yi bincike daga baya, sai gashi ba mu je lahira ba, amma sun fahimci ƙarya suka yi, saboda sun tabbatar da cewa malamansu sun halatta wannan abubuwa gaba ɗaya. To kaga kenan kafirtawa da suka yi sun yi barna su da kansu sun shaida barnan su. Allah ya kiyaye mu. Sheikh Ahmad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheikh Malam Munir Adam Koza, Allah ya saka mai da aljanna. Sauran shehunan da suka gabatar da wannan laccoci gaba ɗaya, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da aljanna gaba ɗaya. Waɗanda suka shirya wannan taro, kama da wanda ya kama mana wuri da sauran jama'a bayan Allah, kowa da ƙoƙarin da ya yi, Allah ya saka mai da aljanna. Mu ma mahalarta taro, mazanmu da matanmu gaba ɗayanmu, Allah ya samu aljanna albarkar Annabi Muhammad. Hakika Shehu ya ce komi gaskiya kamar yadda ya faɗa shi ma yanzu ni mai zan ce akan wannan tsakani da Allah. Gaskiya Malam Hadi, ba zan ce ba kyauta ba, amma da an nemi shawara ta tukunna. To amma tun da an ce dole na zo guri zan taliki a kai, dama ni an ce an makala ni ne a jiki ko? To alhamdulillah. Wannan lakta faifar ta ce fitnatu takfiri fi tamziqil wahdati islamiyyati.
Fitinan kafirta musulmi, tun da akwai musulmin a ciki, ai ba kafirta kafiri ko? Wajen tsatsaga, wajen rarraba, wajen kikketa haɗin kan al'ummar musulmi kai tsaye, wannan ba yanzu aka fara ba, sai dai kowane lokaci da usulubinsa da irin tsarin yadda aka biyo da shi. Waɗannan abubuwa na jin haushin musulmi da haɗin kansu tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka same su. Lokacin da manzo Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya tarar da Yahudawan Banu Nadiri, Banu Qurayza da Banu Qainuqa. Bayan ya bar mushrikan Larabawa a Makka, ga nasaran Najrana ya zo ya kafa daula Islamiyya, yana ga cewar yanzu kan an samu inda za a fake, sai ya yi karo da matsalolin da ma suka fi na da. Shi ne watan munafurci na munafukan Madina gaba ɗaya. Munafukan Madina sun ba da gudunmowa ƙwarai da gaske wajen kikketa, rarraba kan al'ummar musulmin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin ya dinga na so yana zuwa, yana zuwa, wanda ya ci gaba da wannan sharri a duniya babu kamar Ibn Taymiyya. An haife shi bayan hijira da shekara 661, ya bar duniya hijira da shekara 728. 'Yan shekarun da ya yan kaɗan wanda ba su wuce 60 da wani abu ba suka zama mana sharri da bala'i a duniya. Waɗannan sharrurruka gaba ɗaya a wurinsa aka ɗosano har aka dawo kan Muhammadu Abdul Wahhabi, shi ma ya dinga ɗosar nasa kafirta musulmi ba komai ba ne a wurinsa. Wata rana ɗan Abdul Wahhab, akwai wani makaho ladani, idan ya kira sallah ya zo, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Idan ya ƙarasa sai ce Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Abdul Wahhab ya aika a gaya maladan wannan fa bid'a ce. Shi kuma ladani ya riga ya nuna soyayyar Annabi Muhammadu. Ya zo kiran sallah ya gagara, ba zai iya ba, ya ce ba fa bid'a ba ce, kafirci ne. Ladani makaho ne kuma ya gagara, ƙarshe dai ya sa aka kashe wannan mutumi saboda ya yi kafirci. Wannan kenan. A iƙama dan wato su su na wannan sharri, idan ka zo iƙama, qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Idan ka ƙarasa kai ma muka ce Muhammadu Rasulullah, sunanka kafiri, ka bar musulunci daga ranar. Muhammadu Rasulullah sunanka kafiri, in ji Muhammadu Abdul Wahhab. Yasa aka ja kashe wancan makaho ladani. Ana tafiya, ana tafiya, wannan fitina Allah ya taimake mu, ba don Allah ya ƙarfafe mu da sufaye bayin Allah suka zo da addinin musulunci Afirka, musamman Afirka ta yamma, musulunci ya zauna ba, da waɗannan ne suka fara kawo musulunci, da yanzu Afirka ba musulmai kuɗin gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, alhamdulillah, sufaye suka karɓo mana ɗariƙa Ƙadiriya, ɗariƙa Sunusiya, ɗariƙa Tijjaniya. Allah ya saka da alkhairi. Ana cikin wannan tafiya a Kano an bi shekara 600 ana hidima ta Allah kafin ma bayyana a Sheikh Usman Dan Fodiyo. To alhamdulillah, muna cikin wannan tafiya, su baye bayan Allah, yadda shi ya faɗa, Batijjani zai yi karatu wajen Baƙadire, Baƙadire zai yi wani karatu wajen Batijjani. A yau ba wani malami a Najeriya da ya haye shekara 50 ya yi sama wanda zai ce bai yi karatu wajen Batijjani ko Baƙadire ba, zai taɓa yiwuwa ba. Sawa'un ko ya haddace Alƙur'ani ya rubuta ko ya ilimin addini, wallahi dole shi wayannan bayin Allah ne. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. Allah ya jarrabe mu, turawan yammacin yamma suka ga cewar haɗin kan musulmi, kamar yadda aka faɗa ɗazu, haɗin kan nan yana musu barazana, wace hanya za su bi ta su keta kan musulmi? Sai suka yi mitin a Italy kamar shekaru 80 da suka wuce yau. Suka ce ya kamata ba mu ɗauki mataki Tsakanin mu Kirista da Yahudu muna faɗa mu ya mu. Kullum Yahudu suna cewa Kiristoci ba addini suke ba, su Kirista suna cewa Yahudawa su ne su kashe musu annabi su Annabi Isa. Tun wancan lokaci babu shiri. Suka ce to mun makara muna faɗa mu ya mu, yau an wayi gari ga musuluncin Prophet Muhammad yana ci gaba. Sai suka yi mitin a Italy, duk wani kafirin duniya wanda ya isa da shi za a kira. Aka tattauna, maganarsu ta ƙarshe ita ce a yawata a duniya a ga ina ne cibiyar musulunci gaba ɗaya. Abu guda uku: ina ne cibiyar ruhin addinin musulunci inda aka fi damuwa da addinin musulunci, ko da wadata ko da talauci ko yaya? Ina ne kuma tattalin arziki na ƙarfin arzikin Najeriya a Afirka na musulunci a duniya, ina ne cibiya? Sannan ina ne suke da ƙarfin technology na duniya? Da suka zaga suka samu cibiyar da dukkan musulmi fi damuwa ita ce Makka, don dole ne daman masabatin linnasi ne wa amnan to wato aje a dawo, aje a dawo ne. Suka ce to tun da haka ne nan za mu kafa ɗan ba na yaƙan musulunci. To yaya saura kuma tattalin arziki na ina? Sai suka samu yana Dubai ne da sauran ƙasashen Larabawa. Cibiyar ilimi yana Misra. Ƙarfin addini na duniya da suka yawata suka ce duk duniya ba yanzu ake inda ake riko da addini da talauci ba talauci da wadata ba wadata, daga ana sallan azahar, la'asar, magriba, isha, a zauna ana addu'a ana kulawa da addini kamar Afirka, Afirka ma babu kamar Najeriya. Suka ce to me abin yi? A Najeriya ne aka samu jiha ɗaya, Maiduguri, mahaddata alƙur'anin cikinta ta fi yawan mahaddatan ƙur'anin Saudi Arabia, ka haɗa da Bahrain, ka haɗa da ƙasashen Larabawa guda 10. Saudi wato Maiduguri kawai ta fi ta yawan mahaddata alƙur'ani. Suka ce to Najeriya danja ce, hatsari ne ga dukkan rayuwar Turawan duniya da kafirai. Ana sai kuma suka ce sai Iraki da Iran suna kere-kere da sauransu. To sai aka saka fanzuka, sai aka zaga aka kirkiro kafin musulmi kamar suwa, wato 'yan Izala. Sai aka je aka zauna da daular Saudi Arabia, aka shiryo wanda aka fara mai ta yin wannan kafirta musulmi a Najeriya shine Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini. Al-Husaini ya ce a'a, ina ba Tijjani na Allah, in yaƙi Tijjaniya ba zan iya ba. Sai aka yi rishin dace, aka samu alƙalin alƙalai wanda yake karatu wajen malamai da ke shi Allah ya ga dama waƙiya ta hau kansa, ƙila watakila musibar zai je ɗibi musibar fiye da yadda ya yi ta a duniya. Sai ya karɓa ta hannun Saudi Arabia, aka wannan fitina ta kafirta musulmi ƙasar Najeriya. An ba shi wannan kwangila, ya fi shekara 20 yana tunanin ya zai yada ta a Najeriya. Ya rubuta wannan littafi cewa Al'aqidatu Sahiha limuwafaqati Shari'ati Islamiyya a 1965 ya rubuta wannan littafi. Ya wallafa littafai na yaƙan sufanci gaba ɗaya. Ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, ana cikin tafiya. A wancan lokaci yana ya ce a Tijjanawa kafirai. Aka dawo da suka zaune suka mutu a 1966, ya ce Ƙadirawan ma duka kafirai ne, gwadda ma Tijjaniya, kafircin Ƙadirawa fi Tijjaniya. Wani kuma ya yi ta'aliki ma Infaqul Maisuri fi Tarihi Bilad Takrur na Muhammad Bello, a ciki yake yaban tasawuf, har yanzu tarjaman tana nan, rubutunsa ne, kuma yake tawassuli da Annabi Muhammad. Haka ya rubuta bijahil mab'uth rahmatan, haka ya rubuta bijahil mab'uth rahma atawassal, haka ya rubuta. Yayi wannan maganganu, ko da ke sun cire a tawassulin yanzu sun bar bijahi din, amma bijahin yana nan. Da ya ga cewa sun gama mutuwa, to sai ya tura yaransa su yi tattauna akan ya za a yi a tunkari Najeriya yanzu kan wanda yake shakka sun mutu. To shine aka zo aka yi zama a Jos ranar 12 ga watan 3 1978, aka tattauna, ya tura Lawal Abubakar cewa a sa mata suna Izalatul Biɗa, in ji shi ɗan Bauchi kenan, wato Yahuza abin nan wani sunansa Sama'ila Idris. Sai ya ce Lawal Abubakar ya sa mata Wai Iqamatus Sunna don ta dace da littafin Sheikh Usman Dan Fodiyo, wato Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Da aka yi wannan, ta yana za a fara?
Sai aka gayyaci sarakunan Najeriya gaba ɗaya, uban ƙasa, uban taron Sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba, Allah ya ji kansa. A Jos za a yi zaman. Aka zo aka waye mai da kai, bai je ba. Bayan sun gama wannan da suka dawo a 79 suka fara wannan shegantaka ta kafurta musulmi, duk ɗan ɗariƙa kawai kafurai ne. A 80 suka dinga ɗaukan makami suna ratayawa a jikinsu, suna yawo a ƙasashe har Fathu Bauchi, Fathu Kano, Fathu Katsina, Fathu Zaria, duk sun sa duk ƙasashen daular musulunci za su buɗe saboda kafirai ne gaba ɗaya. Da suka tunkari Kano, ai babu wanda ya ƙarasa. Suka zo Bauchi, sai aka yi rishin dace sarakunan a wancan lokacin, sarkin da yana da karatun addini kamar sarkin Kano Ado, da ba kai ga haka ba, shi yana ga abin ba matsala, ba su yi, in gaskiya suka nufa sai mu bi su, in ƙarya ce za mu bari. Suka zo har fadan Bauchi a 1981, yadda tarihi ya tabbatar, suka shiga har masallaci, suka hau kan mimbari, suka yi fitsari a harabar masallacin Bauchi, suka yi zagi, suka ce tun daga Sarkin Bauchi Yakubun Bauchi almajin ɗan Fodiyo har zuwa Adamu Jumba sarki na tara, duk kafirai ne, ba musulmi ko ɗaya. Duk sarakunan Najeriya duk gaba ɗaya kafirai ne. Daular su ɗan Fodiyo ma kafirar daula ce. Me wannan magana yana kuma da a sunna ke yadawa. Bayan sun yi wannan, suka yi ƙoƙarinsu zamanin shugaban ƙasa Babangida, wani shaidani sunansa John Shagaya kafiri ya musu rijista da su da CAN a 1986 ko ina ga aka ce. To da aka yi wannan, me yake da biyo baya? Daga lokacin ba su ƙara ko shekara ɗin, Allah ya farraka su. Akar makan lawo, kalman da suka ce muna kafirci da ita suka jefi kansu su ya su. Sai ga Ismail Idris ya tafi Taraba a Ganye, ya yi wani kasa ko sunan kai kasa ɗin Ganye 86, ya ce Izala kafira ce, Gumi kafiri ne, sunan addini na gaskiya Jam'iyyatu Da'awa ila Islam, amma Izala kan kafirci ne, in ji Ismail Idris. Dama annabi ya faɗa, wurin su fitina ke fitowa, a kansu kuma za ta koma. Suka yi wannan, suka kafirta musulmi, suka dawo kansu. Daga baya Jam'iyyatu Da'awa bata karɓu ba, ya dawo Izala, amma a bambance su, lanyard ɗin wannan agaji hannun dama, wannan na haguna, wayannan suna sallama ɗaya a sallah, wannan suna sallama biyu a sallah. Ba su sake bin juna sallah ba sun suka shekara 25 zuwa da shida a wurinsu. Har Sama'ila Idris ya yi wa'azi a Bauchi Central Market, ya ce duk wanda ya alwala ya bi ƙofar masallacin duk Izalan Gwallaga, musuluncinsa ya warware, alwalansa ta warware. To haka makallahu kaga kenan mun samu sauƙi mu. Ya ce tun daga rawaninsa har shiriban ɗinsa ya zama kafiri. Bayan sun ce shan rubutu shirka kafirci, sai aka ce ai Gumi ya rubuta ƙarshen Suratul Ahqafi, suka ce to a bar masa. Suka ce ɗaura laya kafirci, muka ce ai cikin Kitabut Tauhidi na ɗan Abdul Wahhab, shafi na 12, babun fi ruqa wat tama'im, ya kawo lakin idza kana al mu'allaq min al Qur'an farakhasa bihi ba'd as-salaf wa ba'dhum lam yurakhas fihi wa yaj'aluhu min al manhiy an minhum Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Yake cewa idan layan Qur'ani ne, laya ta Qur'ani, sahabbai da yawa sun halatta, irin Sayyidina Umar da wasu sahabbai. Ashe daura layan ba duka ba ne, alkharazatu ne, wasu tarkace. Suka ce sun gano yanzu ba kafirci ba ne. Suka ce taron suna kafirci ne, ba mu ganin haramun ba. Sai aka ce ai al-Imam al-Bukhari yayi babi cikin Adabul Mufrad cewa babu du'a fil wilada, lokacin da wannan tabi'i ya kai ba masa da Iyasu ko ya ce da'autu nafara min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yazo ya kawo hujja, suka ce to yanzu ba taron suna ba ne kafirci, yanzu an mai da shi waliman suna. Jama'a, walima ba, walima ba da Larabci ne. In za ce walima, me ake nufi da Hausa? Taro, taron aure, taron munnan gida, taron kaza. Aka yi wannan ya wuce. Suka ce durkusawa kafirci ne. Sai aka ce ga al-Imam al-Bukhari yayi babin durkusowa shugaba ko malami, sahabbai sun durkusa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a takeice wannan fitina ta raba mu da suka ce masallacin da Tijjanawa da Ƙadirawa suke sallah na kafirci ne, sun gina sabon masallaci a nan Gwallaga, yana faɗi a nan Bauchi kenan. Wallahi tallahi kafin shekara 10 sun yi limami 10. Duk limami ya ce shi ma kafiri ne, wani ma ya ja sallah ya Allahu Akbar, aka kamo shi aka naushe shi aka ci gaba da Chinese a masallacin saboda shi kafiri ne. Limamin su na yanzu wanda ya kai shekara kusan 30 din, wallahi san da ya je karɓi asiri da suke ce kafirci, laya ke makalawa wani ya bashi sirri, wato asiri laya aka bashi wai bai bar limanci ba, yanzu haka da shirkan yake limanci, ya sani. To kaga mu alhamdulillah da suka raba masallaci sai mu ɗauke su mu auna su, mi'yar ɗin mu su ne irin su an yi a zamanin annabi ko ba a yi ba, an yi cewa suna da awon sunna ne amma kuma suna raba kan musulmi. Su ne a Madina Allah ya kawo su a Qur'an suratul Tawbah suratul Bara'a, alladhina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bayna almu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadhibun la taqum fihi abada lamasjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin afanusa bunyanu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairu namma bunyanu ala shafa junufin heri fanahara bihi fi nari jahannam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin la yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan fi qulubihim illa an tuqta'a qulubuhum wallahu alimun hakim. Wannan dole wannan shine irin simfulin masallacin ɗan izala masu kafirta musulmi. Shehu Ibrahim ya ce kar mu damu, Allah ta'ala ya karfafe mu da ƙarfi guda biyu. Ya ce duk abin da suke gaya mana kar mu damu da su. Misalin masu kafirta musulmi kamar abu guda uku ne. Misalin mutum zai ɗauki itace guma-guma ya hau kan dutse ya hura wuta wai don dutsen ya narke, zai narku? Ko kuma mutumin da mahaukaci ne ya je cikin teku ya yi fitsari wai don ya mai da wannan teku najasa, teku zai zama najasa? Ko kare ne yake ta ihu ma wata wai ya faɗo, zai faɗo? Shi ya ce to wa'annan ba zai yi ba. To amma me mafita yanzu? Mafitan shi ne inda aka ɗauko yanzu buɗe makaranti ne na addini da karatun zaure a koma tsantsa, mu buɗe karatun nizamiya na tsari, mu buɗe makarantinin boko namu na tijjanawa za su kawo 'ya'yansu, mu gina masallatan yin hamsu salawati, jumo'i mu dame su, mu dinga wa'azi unguwa unguwa, gidajen rediyo, social media, ko ina da ake nan mu ƙara mu ninninka. Wallahi ku kuke ganin kamar ba mu komi, yanzu haka hankalinsu ya tashi fiye da mu wallahi. Hankalinsu a tashi yake, da kansu ke cewa ƴaƴan ƴan ɗariƙar na matasan sun taso, aiki fa na gaban ku ƴan izala, nan ba ahlus sunna ba ne. Da haka alhamdulillah Allah ta'ala ya karya mana su, in kuma za su shiryu Allah ta'ala ya shirye da su ya garar da su can tijjaniya, in ba su shiryu Allah ta'ala ya warware lamarin su, Allah kuma ta'ala ya taimake mu. Wannan himma da aka taso fursanul faidati Allah ta'ala ya saka da aljanna, Allah ya karfafe mu. Kuma akwai ƙaratul fikiri irin wannan tafiya ta shi sayyidi Sheikh Umar Barade ne Maulana Sheikh Dahiru, Allah ya saka da aljanna. A ƙarshe an man lokaci, na san lokaci ya cika, abin da zan rufa da shi shine wayannan mutane suna da awan kalman ahlus sunna da yanzu da ita suke yakan sun bar maganar su yin zala ba su so. Wai shin kan me sunna? Ba bin Allah da manzansa ba? Yanzu mu ne za a gwada mana sunna bayan a cikin mu alhamdulillah Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Inyas, tunda ake wahayin Alqur'ani tarihi ya tabbatar ba a taɓa samun mutumin da ya fi ɗaya 75 a cikin sama da 40 mahaddata Qur'ani gaba kamar Shehu Ibrahim. Sannan kuma cikin duniya gaba ɗayan kaje gidajen Alƙur'ani yawanci almajiransa ne. Kuma alhamdulillahi a cikin almajiransa ya Allah fitar mana da almajirinsa Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda yanzu mahaddata Qur'ani akalla sun kai 77 zuwa 80 daidai, jikoki sun kai 199 zuwa 200, ƴaƴan jikokin yaya sun kai sama da 10. In ka haɗa da shi Maulana Sheikh Dahiru da mahaifinsa Sayyida Maryam da mahaifinsa Ara Malam Usmanu da ƴaƴansa da jikokinsa da ƴaƴan jiko da jikokin ƴaƴansa sun kai mutum sama da 300. Kaga alkitabu ya samu. As-sunnatu kuma ka koma Sheikh Sharif Salim, Maulana Sharif Salim, yanzu a duniya akwai irin su. Saboda haka mu muke da alkitabu was sunna, mu kama da gaske. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ta'ala ya ba mu nasara kan waɗannan abubuwa. Ubangiji Allah ta'ala ka yi fatahi mu wannan tafiya, Allah ya kawo duk abin da ake buƙata albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Allah ya saka wa Sheikh Ahmad Jaja da alkhairi. Kamar yadda aka saba dama, wanda ya san Sheikh Ahmad Jaja ya san hakika, ya san tarihin su waɗannan mutane, kuma an san ƙoƙarin da yake kai a area da yake. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai malamai da suka rage mana wanda za su gabatar da mawdu'ai, amma za mu yi taqdim wa ta'khir. Wato abin da yake faruwa, akwai Sheikh Junaidu da Sheikh Abbas da Sheikh Burhanuddin da Sheikh Abdul Fatih da Sheikh Sayyidi Al-Mahdi. To Sheikh Burhanuddin yana da matukan uzuri, saboda haka za mu gabatar da shi da Allah ya haƙuri, saboda yana da wani maulidi da ya alƙawarin shi wanda zai ji. Saboda haka ya nemi sauran malamai su mai afuwa, musamman Sheikh Junaidu, kuma ya ce a gabatar da shi. Saboda haka sai Burhanuddin zai gabatar mana maudu'i mai suna Alfaisal Farik baina aqaid Shi'a wa aqaid Tijaniya. Wato bambanci kawai za a ce a tsakanin aqidan Tijjaniya, ɗariƙar Tijjaniya da kuma aqidan Shi'a. Abin da yake faruwa ya sa aka kawo wannan maudu'i, akwai mutane da yawa da za ka ga suna yin su ce sun shiga ɗariƙa, amma kuma 'yan Shi'a ne. In ka shiga cikin WhatsApp za ka ga yadda suke zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da sunan wai ɗan ɗariƙa ne, amma a ɓoye haƙiƙa ɗan Shi'a ne. Don haka za a bambance tsakanin aƙidan Tijjaniya da kuma aƙidan Shi'a a cikin minti 20, Allah ya yarda, a taƙaice. Akar makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A manya-manyan shehunai da suke zaune a wannan wuri, tun daga kan wanda suka fara gabatar da muhadara, babban bakonmu Sheikh Abubakar Halifa Makatai mai Ashafa, da Sheikh Munir Koza, da Sheikh Malam Abbas Sadauki, da kuma sadatinmu na gida Sayyidi Barade ɗan Maulan Mushi Ɗahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, da Sheikh Junaid, da Sheikh Man Nasir ɗan Maulan Mushi Ado Musa Tafawa Balewa, ga barista dan Shehu Sheikh Balaraba Isa, da shauran dai sadatin na yi kure su Halifa Hadi, Sheikh Badara, su Sheikh Malali mai littafi, da wanda na yi kure ban kira sunansu ba, da Allah mun afwa. Kuma kamar yadda shi MC ya faɗa, muna tare da maulidi da za mu je a yanzu a ƙauyen Kafin Madakin Allah ya da shi yasa na nemi uzuri a bani minti 20 gabatar da wannan maudu'i nawa da aka bani, bambanci tsakanin aƙidodin Shi'a da ɗariƙar Tijjaniya.
Mutane za su yi mamakin abin da ya sa muka takaita muka ce ɗariƙan Tijjaniya, ba mu ce bambanci tsakanin Shi'a, aƙidodin Shi'a da ɗariƙan sufaye ba, sabila da mu Tijjanawa ne, alhamdulillah, kuma ita ne yau duk ɗariƙan da take yawo a duniya to Tijjaniya ne, alhamdulillah. Abin da ya sa kuma muka zaɓi wannan maudu'i aka bamu, kasantuwan wato shigan bultu da ake mana da yawa, da aka zo ga mutum ya ce shi batijjani ne amma kuma ɗan Shi'a ne, sabila da aƙidinsa kwata-kwata ta saba da karantarwa ta Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda kuma akan haka aka gina ɗarikan Tijjaniya. A gurguje, mun samu irin wannan wurare da yawa, har akwai wurin da aka ƙwace mana zawiya a garin nan namu na Bauchi akan irin wannan, ana cewa Tijjaniya da Shi'a duka abu ɗaya ne. Ba wai wannan maudu'i namu na nufin raddi ne ko hari ma aƙidan Shi'a ba, a'a, mu abin da muke nema wato lakum dinukum waliyadin, kowa ya yi addininsa, a daina shigowa, domin har ga Allah mu mun sha'afa wajen faɗa da Wahabiyawa da Jabbarawa, amma kuma Shi'a suna mana zagon ƙasa ba ɗan kaɗan ba. Da yawa sun tsinka calbunan mutane, ‘yan uwa da yawa ba su sani ba, an tashi magana cewa ‘yan uwanmu ne, kuma aƙidan mu ɗaya ne, don suna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ma muna so, suna son Ahlul Bait, mu ma muna so, sabila da haka mun zamo ɗaya. A gaskiya ba ɗaya ba ne. Daga cikin abubuwan da ya bambanta ka a gurguje, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, idan ka duba cikin Jawahirul Ma'ani akwai fasali da aka yi, wato da yake gwada a cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 1, a fasali a babi na biyu, ko alfasali sani, babi na biyu, kuma a cikin babi na biyu, a cikin kuma fasali na biyu, wanda aka kawo tarihin Shehu Tijjani da ɗabi'o'insa wanda suke na sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikin irin ladduba da riko da sunna da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake yi, an ce bai taɓa miƙe kafansa ya kalli gabar ba a masallaci, kuma bai taɓa tofar da yawu a cikin masallaci ba, kuma gaba ɗaya halayyarsa tana jerantuwa ne akan sunnan manzala, kwanciyarsa, tashinsa, maganarsa da dai shauransu. Har ya zama Shehu Tijjani radiyallahu anhu an ce in ya ga mutum yana ɗaga murya a masallaci ko ya saba sunna Annabi, in dai yana da ahaliya da ya shi mustawan mutum irinsa bai tsari ya aikata irin wannan ba, an ce Shehu Tijjani yakan ce masa, a haka za wa da fi sunna, shin haka ya zo a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Yakan hana shi. A taƙaice, idan muka duba maganar da Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake a wata wasiƙa da ya turo wa mutanen Najeriya, wasiƙan tana da yawa, amma a ciki yana maganar cewa wajtahidu biktibasi min anwar sunnatin mudahara, ku yi ƙoƙari wajen ɗashen haske na sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake mai tsarki. Duk wannan muna kawo magana, muna ta maganar sunna, sabiya da a wurin Shi'a gaba ɗaya ma ka ce kai wato ahli sunna ne, suna da itikadin cewa mutum ma kafiri ne, kamar yadda da mu kawo ruwaya a cikin littafinsu insha Allah. Sabila haka Maulana Shehu Ibrahim Allah na cikin wannan wasiƙa yana cewa wal yashhadu saqalani annana bi habli sunnatil muhammadiyya mustamsikuna. Yana cewa halitta duka su sani mu ɗariƙan Tijjaniya masu riƙo ne da igiyar nan ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yayi maganganu, yayi maganganu da yawa, duka muna wucewa. A taƙaice dai aƙidan Tijjaniya, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa wa ɗariƙatu innama hiya madrasatun min madaris tazkiya wa tarbiya wa ta'zim. Yace ɗariƙan Tijjaniya iyakanta dai makaranta ne daga cikin makarantu na tsarkake zuciya Da tarbiyyantar da ruhi da kuma horar da mutum ya zama na Allah. Ya ce iyakan ɗariƙar Tijjaniya kenan. Alhamdulillah, Maulana Shehu Tijjaniya, wannan fasali da aka kawo Jawahirul Ma'ani, daga cikin baiwakin da Allah ya masa, an kawo cewa ya haddace sitti sihai, inda Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Ibn Majah, Tirmidhi. Shehu ya haddace wa'innan, wanda wa'innan littattafai a gurin Shi'a tankar da tatsuniya ne, abin da yawanci yake ciki a wurinsu ƙarya ne, sabiya da su ba su yadda a yi ruwaya a wajen wani ba in ba Ahlul Bait ba. Daga cikin manya-manyan aƙidu na Shi'a wanda ba mu taɓa jin wanda daga cikin shehunanmu ya yi magana a kai ba, ba mu alaƙa da su ko kaɗan, kowa ya sani muna faɗa, ba muna musu wato hujumi ba ne, ba muna kai musu hari ba ne, a kowa ya san mashayansa ne, kowa ya san matsayinsa. Kuma wannan ba wai muna haka ne mutane su zama ala basiratin, gudun kada mutum ya zo ya dinga ce shi ɗaya yake da Shi'a, shi ɗaya, alhali gaba ɗaya in ka ji karantarwarsu ya saba da karantarwar wato sunna gaba ki ɗaya. Idan ka ɗauki aƙida na farko, yadda muka rabu da Shi'a, mu rabu da su, suna da wasu aƙidodi manya-manya guda tara, wanda ko guda takwas a wani ruwayan ko bakwai. Akwai daga ciki akwai aƙidatul raja'a, wanda cewa imamansu in sun mutu suna dawowa su ci gaba da rayuwa. Akwai aƙidatul ɗi, wanda aƙida tana magana kan lakan da aka yi su, duk lakan da aka yi ɗan Shi'a to daban yake da lakan da aka yi shauran mutane. Wanda akwai kuma aƙidatul zuhur, akwai aƙidatul taqiyya, akwai aƙidatul ba da, wanda wannan ma babban masifa ne, wanda cewa wani abu yana iya bayyana a cikin ilimin Allah wanda da Allah bai shirya da shi ba. Kaga wannan kwata-kwata mu ba mu alaƙa da wannan aƙidoji. To a taƙaice akwai Alƙur'ani mai girma, wanda a wajen cewa su Rafidawa ɗan Shi'a, ina magana ne tare cewa akwai kashe-kashen Shi'a, amma ina magana ne akan abin da suka yi ittifaki kusan akai. Na farko akan maganan Alƙur'ani mai girma. Ƙur'ani a gurinsu, kamar yadda wani malaminsu da ake kira Annuri a Ɗabarasi, akwai littafi da ya fasalin kiɗa fi tarihi kitabi rabbil arba. Wannan malami a wannan littafi nasa a shafi na 32 ya ce wannan ƙur'ani da take hannun mutane a yau ba ita ne ainihin ƙur'ani da Allah ya saukar wa annabi ba sallallahu alaihi wa sallam. Ba haka aƙidan Tijaniya yake? Ba haka ba ne. Na biyu, idan ka rubuta ɗaya daga cikin malaman hadisin wanda ake kira Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, wanda matsayinsa a Shi'a kamar Imam Bukhari ne a sunna. Akwai littafin su Usulul Kafi, in ka duba juz'i na 1 shafi na 284, ya yi babi wanda sunan babu annahu lam yajma al-qur'ana kullahu illa al-a'immatu, ba wani wanda ya tara qur'ani gaba ɗaya sai a'immai guda 12, wanda na a'immai guda 12 duk wanda bai yarda da su ba a to a mazhaban Shi'a kafiri ne. Wanda akwai ruwaya, muna da littattafan. Kaga wannan ba haka aqidan Tijaniya yake ba. Annabawa ne kawai, in kai musun ɗaya a ciki, la nufarriqu bayna ahadin, yawa sai dai kan kai musun ɗaya daga ciki ka zama kafiri. Amma a immai dan ka ce baka yarda su ba, abin da ya fitar da kai a musulunci a tafiyar mu na sunna. To amma su ba ma baka yadda ba, ka ce ka yadda da wani ba'adi, baka yadda da wani ba'adi ba, mutum kafiri ne. To ya kawo wannan Imamu Kulaini a wannan babi nasa ya kawo ruwaya daga Jabir, ya ce samitu Aba Ja'far ya ƙul, na ji Abu Ja'far yana cewa man idda'a ma idda'a ahadun minan nasi annahu jama'a alqur'ana kullahu kama anzalahu Allah illa kazzabu, wa ma jama'ahu wa hafizahu kama anzalahu Allah illa Ali ibn Abi Talib wal a'immatu min ba'dihi. Ya kawo ruwaya daga Jabir cewa ba wani mutum ɗaya da zai ce ya tara Alƙur'ani kamar yadda Allah ya saukar sai maƙaryaci. Imam Kulaini ne ya rawaito wannan. Kaga yanzu mu da muke cewa Shehu Tijjani da Lani ma da cin Qur'ani ne, To su a gurin su duk wannan ba ma haka ba ne, ba ma Qur'ani da muke karantawa ba cikakkiya ba ne. Ba wanda zai ce ya tara Qur'ani gaba ɗaya ya haddace, suka ce he makareci. Ya ce sai mutum ɗaya da kuma immai bayansa, sai na Aliyu karramallahu wajahu, sai kuma immai bayansa. Wannan haka aqidan Tijjaniya yake. To Qur'ani da yake hannun a wurinsu wannan ba shine Qur'ani ainihin wanda Allah subhanahu wataala ya saukar ba. Sannan sai aqidar Rafida, su Shi'a cikin a'immai da ɗazu muke faɗa. Su a'immai a wurinsu kaman annabawa ne a wurin Ahlus Sunna, kamar yadda ɗazu na faɗa. In baka yi imani da ɗaya ba ko ka yarda da wasu shashi ba ka yarda da wani shashi ba, mutum kafiri ne. Yace idan ka je ka duba Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ya rawaito a littafinsa Usulul Kafi, ya yi babi, sunan babun babun fiman dana Allah azza wa jalla bi gairi imamin min Allah jalla jalaluhu. Babi ne akan duk wanda ya bauta wa Allah ba tare da imani daga Allah ba subhanahu wata'ala, wa'annan a'immai nasu 12 ko shauran a'immai ba 12 ba. To wannan ruwaya juz'i na 1 ya tabbatar a shafi na 375 daga Muhammad bin Muslim, ya ce na ji Aba Ja'far, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa kullu man dana Allah bi ibadati yajhadu fiha nafsahu wala imama lahu min Allah fa sa'yu ghayr maqbul. Cewa duk wanda ya bauta wa Allah subhanahu wata'ala da wata ibada wanda har ya wahalar da kansa a cikin wannan ibada ba tare da imani daga Allah ba, to aikin da ya duk ba karɓaɓɓe ba ne. Sabila da haka mu aikin da muke yi a wurinsu duk ba karɓaɓɓe ba ne, sabila da wa'innan imamai ba imaman muke musu ba, wa'innan imamai da ake jerewa jikokin annabi kuma mun yadda da su, amma mu ba mu yadda cewa iya a jikokin annabi iya imamai wa'innan 12 ne, wato jikokin annabi wanda a duniya Allah ne san yawansu. Duk salahan mutum in dai bai cikin wa'innan 12, to in ya bauta wa Allah bai yadda da su ba, ko ya yarda da ɗaya bai yarda da ɗaya ba, to aikinsa gaba ɗaya ba karɓaɓɓe ba ne a gurin Allah. Haka aƙidan Tijjaniya take. To wannan hadisi ne mai tsayi, har ya je ƙarshe yake cewa Aba Ja'far ya gaya wa Muslim bin Muhammad cewa yana cewa wallahi ya Muhammad, man asbaha min hadhihi al-umma la imama lahu min Allah azza wa jalla zahiran adilan asbaha dalan ta'ian, wa in mata ala hadhihi al-hal mata mitata kufrin wa nifaqin. Abu Ja'far ya ce yayi rantsuwa wa Muslim bin Muhammad, ya ce wallahi duk wanda ya wayi gari a al'umma ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai da imani daga Allah daga cikin wannan imamansu, domin wannan hadisin ka duba Mir'atul Uqul an yi sharhin hadisin cewa hadisi ne a ka'ida littafi ne na jarhi da ta'adil na Shi'a, ya tabbatar da cewa wannan ruwaya ruwaya ce ingantacce. Duk wanda ya wayi gari a wannan al'umma bai da imani daga Allah subhanahu wata'ala zahiran adilan, har amma sharhin hadisin zahiran adilan ɗin nan yana cewa wanda bai da nassi daga Allah cewa shi imani ne babu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce to ya wayi gari yana bacacce,